Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulrahman Sani, wato wanda kuka sani da Babulaye. Eh, haƙiƙa Zagon Ƙasa gaskiya fim ne wanda ban taɓa yin irin shi ba, ban taɓa fitowa a cikin shi ba. Kama da yanayin kayan aikin da aka yi amfani da su, location ɗin da aka yi amfani da shi, sannan kuma irin labarin, ban taɓa samun script ɗin da na ji ina karanta shi lokacin da aka bani shi ba. Nake jin daɗin role ɗin, na ƙosa lokacin da za a zo har a fita aikin yayi irin shi ba. Eh, a gaskiya ni na fito da suna Faruk a cikin fim ɗin, wanda kuma 'yan mata na biyu ne. Sadiya ita ce budurwata da muke soyayya, kuma za ta yi aure, ta yi aure. Na je gidan a matsayin ƙaninta. Sai kuma Maryam, wadda ita ma budurwata ce, wadda na kawo ta gidan. Gaskiya a Zagon Ƙasa kowane scene yana burge ni sosai, don kowane scene a wajena hit ne, saboda yadda aka yi abin gaskiya sosai ma kuwa. A'a, ban samu wata matsala ba. Gaskiya tunda nake aikin, an yi aikin yadda ya kamata kuma komai an ba shi haƙƙin shi. Ba wata matsala da na samu da wajen kwana, abinci da location, sai dai ɗan abun da ba a rasa ba na location. Kun san yanayin abubuwa haka, za ku ga dole ana samun saɓani tsakanin da wani. Eh, gaskiya a 2021 ɗin nan banda fim da nake alfahari da shi kamar Zagon Ƙasa. Saboda shi ne wanda duk inda na je an aka tambaye ni irin abubuwa na, shi nake fara nuna. Saboda fim ne wanda ya ƙunshi darussa da yawa. Akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, akwai nishaɗantarwa, akwai cakwakiya sosai. Eh, insha Allahu za mu saki Zagon Ƙasa a 8 January, wato 8 ga watan Janairu, shekara ta 2021 insha Allahu. Gaskiya ina mai gayyatar masoya na da duk duniya da kowa da kai har ma wanda ba masoyina ba, ya je ya kalli Zagon Ƙasa saboda shiri ne da ya haɗu fiye da yadda kuke tunani.